Ga kuɗin nan, ka ƙirga ka tabbatar da sun cika, saboda ba na son matsala. Babu wani abu kuma da zan iya karawa a yadda na san mun gama magana da ku.
Ka ba hankali.
Tashi mu tafi da Allah.
Nan ba wurin tada fitina bane gaskiya. Idan kana son zaman lafiya, dole ka cika wannan kuɗi sannan a sallame ku ku tafi.
Ok. Na lura kamar kana tunanin cewa tsoro ne ma yasa na je na kawo maka wannan kuɗin. Ko ka ɗauka cewa ina da kogin kuɗi ne da kawai fitan nan da ne har na samu abin da na kawo na gaya muku, sannan yanzu ina zuwa ka ƙara min wani kuɗin ka ce wai an yi statement daban wanda ni ban baka izini ba. Da Allah, doctor, idan zaman lafiya nake nema ba tashin hankali ba, ku bar mu mu tafi a zauna lafiya.
Ba ma son wani abu na fitina a nan asibitin. Ka yi haƙuri a cika wannan kuɗi sannan ku wuce.
Doctor, idan kana tunanin cewa tsoron na kowane yasa na kawo muku kuɗin nan, to ba tsoron nake ba, wallahi ba na tsoron kowa kuma ba na tsoron komai. Zan tafi da mahaifina, babu kuma abin da za ku yi, ba wanda ya sai tsaye da ni.
Adal, kai haƙuri.
Ka ba hankali, samari.
Baba, mu tafi.
Ka ba hankali.
Shiga uku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni me yasa ban mutu?